Ranar 16 ga watan Nuwamban 2018, tauraron fina-finan Hausa Bello Muhammad Bello General BMB ya bayyana a shafinsa na Instagram cewa ya tashi da safe ya tarar wasu sun fasa masa mota, sun ɗauke masa maƙudan kuɗi da kayayyaki. A wannan faifan bidiyon da ya saka a dandalinsa na sada zumunta, Bello ya nuna motar tashi da fasassun gilasai. Sannan ya bayyana cewa wannan wanda suka yi masa ɗanyen aikin sun sace masa kuɗi har miliyan 1.300. Ya ƙara da cewa ko ma meye Allah na nan, kuma insha Allahu a karo na gaba za ku yi a bakin ranku. Allah shi ya bani kuma shi zai sake bani insha Allah. Can da dare bayan komai ya lafa ne Bello ya sake cire sabon faifan bidiyo inda yake faɗar ra'ayinsa game da ibtila'in da ya faɗa masa. Ya ce wallahi idan ɓarayi ne wanda suka ɓata idanunsu suka rufe wajen neman yaki halal yaki haram, na yafe musu kuma Allah ya shirye su, tunda na tabbata babu wanda ya san akwai kuɗi a motata. Idan kuma abokan hamayyar siyasa ce waɗanda 'yan adawa suka turo su, to wallahi ban yafe ba. Babu fashi, Buhari kawai. Na faɗa na ƙara faɗa, Voba kawai. Waɗanda suka jajanta min Allah ya ƙara haske. A watan Nuwamban 2018 da ya wuce ne tauraron fina-finan Hausa, Bello Muhammad Bello ya kafa sabon ƙungiyar yaƙin neman zaɓen shugaba Buhari da ya saka wa suna Voba. Wato, Vote for Buhari Again. Kuma ya bayyana cewa wannan ƙungiyar za ta yi aiki a jihohi 36 na ƙasar Najeriya.